Idan kana tuna wannan aya ta ishe ka, insha Allah ta'ala kullum kake tuna ta, za ka gane ba ka da damar ka tsaya kana azumi ka je wani wanda baya ka ce ai wani ko azumi ba mu dai muna yi, ai mun yi gaba. Gaban ina kuka yi? Ina kai gaba? Jama'a, mun san abin da yafi komai tashin hankali a duniya yanzu? Don Allah jama'a, ga tambaya ɗaya: mun san abin da yanzu a rayuwa da muke ciki fi komai tashin hankali a duniya gaba ɗaya? Mun san shi? Akwai wanda ya san abin da fi komai tashin hankali yanzu? Menene? Jazakallahu khairan. Rashin sanin aikin da muke nan yanzu ana karɓa ko ba a karɓa. Yanzu sallan da muka yi dazu magariba, an karɓa? Wallahu alam. Ba a karɓa ba? Wallahu alam. Saboda akwai wanda Allah yake karɓar nasu, ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Akwai wanda baya karɓa, ya ce wa qadimna ila ma amilu min amali fajallahu haba'an mansura. Haka ayyukan kala biyu ne. Wallahi al'adin ba mu da musifa a duniya da ta kai rashin sanin yanzu abubuwan da muke, shin ana karɓa ko ba a karɓa. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce inda ya san sallah ɗaya da ya a duniya Allah ya taɓa karɓar sallah ɗaya a duniya, da hankalinsa ya kwanta. A ce da iya da labarin akwai wata azahar ko na asar ko magariba ko isha ko asuba ɗaya da ya taɓa yi a duniya, iya da labarin an karɓe ta, ya ce da hankalinsa ya kwanta a rayuwarsa. To jama'a, yin aikin fa daban, karɓansa daban. Muna je yi, to an karɓa? Wallahu alam. To mutumin da bai da yakinin an karɓa kuma yana yake burge kansa cikin aikin da yake yi? Wallahi abin ba mu da musifa kamar rashin sanin an karɓa aikin ko ba a karɓa ba. Salaf, Allah ya gafarta musu, suka ce idan suka yi azumin watan Ramadana, bayan Ramadan suna wata 6 suna addu'a: "Allahumma taqabbal ibadatina fi Ramadan." Wata 6 suke suna roƙon Allah ya karɓi ibadar. Idan wata 6 ta kare kuma saura wata 6 Ramadan ta zo, sai su fara addu'a kuma Allah ya raya da su zuwa ga Ramadan da me? Da imani. Su bayan sun yi aikin sai an tsuguna ana roƙon Allah ya karɓa da imani. Mutum sai ya yi aiki na awa ɗaya, sai ya shekara guda yana roƙon Allah ya karɓi wannan aikin bayan fa aikin awa ɗaya. Amma mu daga mun yi magana mun fita ruwa shi ke da ai mun yi sallah, wallahi ni na yi. To da kai an karɓa? Ni da na an karɓa? Ban sani ba. Na karantar da kan tafin nan da in je karantar Allah ya karɓa, ya ban lada? Ban sani ba. To wannan ya fi koyo musifa a duniya. Yin shine mai sauƙi, amma rashin sanin yaƙinin an karɓa shine matsala da saboda waɗanda ba a karɓan nasu, in ka kwatanta su da wanda ake karɓa, to wanda ake karɓar nasu ba su kai ko da kashi da cikin 100 ba. Haka hadisi a Bukhari ya tabbatar fi hadisin fi kulli alfin. So haka su ne wallazina yu'tuna ma atau, waɗanda suke yu'tuna, suke zuwa wa ma atau, abin da suka bayar, suka gabatar, wa qulubuhum wajila, zukatansu na tsorace. Alladhina idza dhukira Allah, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum kenan, zukatan na tsorace, annahum, suna da tabbacin lalle ila rabbihim raji'una, zuwa ga Allah za a mai da su. Yani idza tasaddaqta bi sadaqatin, in ka ba da sadaka, wa amilta amalan tayyiban, ka aikata aiki mai kyau, falyakun ihsasuka haya'an min Allah azza wa jalla. To ya zama abin da kake ɗauka matsaya, abin da kake bege, abin da ka tarbiyyantar da kanka shine kana jin kunyar Allah kan wannan aikin da kai. In aka baka ka samu kuɗi ₦10,000, sai ka ba da 5,000 musulunci, ka riƙa jin kunya. 5,000 yayi kaɗan. Ka gaya wa kanka me dalili, wa ya baka wannan goma? Wa ya baka lafiyar da ka samu wannan goma? Wa ya shirya da kai baka musulunci mafi girman ni'ima? Allah ne. To kuma har kana tana kawai da zaka masa kana ga har yayi yawa? Wallahi babu shi. Ka annaka taqaddama shay'an wa takhsha an la yuqbal, ka annaka tuqaddimu shay'an wa takhsha an la yuqbal. Ka riƙa gabatar da kanka kullum kana gabatar da wani abu ne, amma kana fargaban kar a ji karɓa. To in kai azumi, ka riƙa tambayan kanka farilla ko nafila, sallah farilla ko nafila, sadaka farilla ko nafila. Kullum ka riƙa fargaban karfa ba a karɓa ba, karfa a yi rejecting, karfa a ce ba a buƙata. Kullum ya zama zargin da kake wa kanka a duniya shine wannan hukuncin. Wannan shi zai taimake ka da ikon Allah. Wa tuqaddim shay'an hazilan, kana gamsar da kanka cewa ka gabatar da wani abu ne dan kadan, wa anna haqqallahi a'zamu min hadha, kuma ka ga kanka haƙƙin Allah ya fi wannan abin girma. Au Ya fi abin da ya gabatar. Ka yi convincing kanka cewa haƙƙin Allah ya fi wannan abin da ka yi. Walidhalika, saboda haka, ar-rajul yaqumu, mutum yana qiyamul layli, wa yusalli, yana sallah, wa yatasaddaqa, yana ba da sadaka, wa ma'a zalika, tare da wannan, wa yakhafu an la yuqbala minhu, yana tsoron karfa a karɓan wannan aikin. Hadha alladhi ya'malu al-a'mala, wannan shine wanda yake aiki yana fargaban kada ya karɓa. Thumma yakhafu an la yuqbala minhu, sannan kuma ya riƙa jin tsoron kar a ji karɓan wannan aiki din. Wanda ya samu wannan matakai, yana yin aikin yana tsoron kar a ji karɓa, yana aiki yana tsoron kar a ji karɓa, da ikon Allah in kullum kana fargaban kar fa ji karɓa, hadha ar-rajul naja min al-ijab bi nafsihi, da ikon Allah yayi nasara daga burge kansa, yayi nasara daga shi da kansa ya gamsar da kansa shi din shi ne. In dai kullum kana damuwa da karfa ba a karɓa ba, karfa na ya kuskure an yi rejecting, karfa kaza kaza, in ka da ikon Allah ka yi nasara akan wannan matsala din. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wa kadhalika, kamar haka, kama zakarna min qalil, kamar da muka ambata a baya, an ta'lam, ka sani, anna amalaka minnatun min Allah, ka sani aikinka ni'ima ne daga wurin Allah, wa laysat minnatan min nafsika, ba fa ni'ima ne daga wurin kanka ba. Wa fadlun min Allah, ka gane kuma aikin naka falala ne na Allah, wa laysat fadlan min indika, ba fa falalanka ba ne. Wa tawfiqun min Allah, ka gamsu da cewa dacewa ne daga wurin Allah, wa laysa tawfiqan min indika, kun ba fa dacewa daga wurinka ba ne. Kullum kar ka ga kanka haka, kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da za ku so ya faru sai dai in Allah ya so. Idan kai sallah har kai sallan, Allah ne ga dama. Wannan gadon asibiti bai ma san yanzu an yi sallan magariba ba. Idan kai azumi a yau, Allah ne ya so. Wani bai ma san an yi ba saboda tsabar damuwar da yake ciki. In yau ka zo kai sallan magariba ka zaka jin katu, Allah ne maka wannan ni'imar. Wanda ya tafi, Allah ne bai nufe shi da wannan ni'imar ba, shi yasa bai zo ba, ko kuma shi yasa bai sallar ba. Mafhum? Tayyib. Suratul Takwir, aya ta 29. Fal khabar fal khairu inda al-abd min Allah, dukkan alkhairi da ke faruwa ga bawa, dukkan alkhairi da ke faruwa ga bawa a duniya da lafiya, daga wurin waye ne? Min Allah, daga wurin Allah ne. Ga hujjoji akan wannan. Kullum ka ga akan kafa ba fa wayanka ba ne, Allah ne ya wannan ni'imar. In kuma ka gane Allah ne, to maganar burge kai ya kare, maganar gamsuwa da kai din kai ne ya kare, maganar da ka je mu ku as-sabiquna al-awwaluna ne yanzu ya kare, maganar da ka je mu ku yan gugurmaya ne wani bai yi ba ya kare, maganar ku gane cewa kai ahli sunna ne wani ya bata, duk sai ya kare da ikon Allah. Me dalili? Saboda kai din ma da kake baka sani ba an karɓa ko ba karɓa ba. Duk abin da yake nuna mutum yana burge kansa shine kai a ganin jama'a kai suwa sun shiga uku, mu yanzu mu muka tsira, su fa har ba su gane ba, su fa har sun halaka. To in kana jin wannan burge kan naka, to wannan shine alamar shi ya maka nasara da. Amma alamar baka da ijabin kai shine kullum damuwar kanka ta fi damunka. Kai kanka in kana ga abin da kai daidai ne, kana zargin kanka fa baka da yakinin an karɓa, har yanzu fargaba kake ko an yi rejecting ne, wallahu a'lam. Amma in ka ga yanzu ka zauna kai yanzu wani fa duba wani kaza kaza, to ai wani shi bai ma san kaza ba. So daga mutum ya kama wannan gaba an yi wasa ya halaka. Allah ya kare mu daga halaka, Allah ya samu wanye lafiya. Wa kama qala ta'ala, kuma kamar yadda Allah ya ce, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Wace sura ke da suratul Nur, aya ta 21. Me farkon ayar? Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce ya ku jama'a da kuka imani, kada ku riƙa bin khutuwat na shaytan, khatti khatti na shaytan, hanyoyin shaytan, method na shaytan. Wanda ya bi waɗannan hanyoyin shaytan, haƙiƙa ya sani yana umarni ne da alfasha da munkari. Da Allah yake kare bi shaytan, sai ya ce mana walaula fadlullahi alaikum, ba dan falalan Allah akan ku ba, ku musulmai, ku mu'minai, wa rahmatuhu, da rahamarsa, ma zaka minkum min ahadin abada. Wallahi da ba mutum ɗaya da zai tsarkake da musulmi na ƙwarai. Wallahi ba dan falalan Allah babu wanda ya samu wannan a duniya. Wallahu walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah ne ke tsarkake wanda yake so. To in ka fahimci sunna, Allah ne ya tsarkake ka. In kai sallan, Allah ne yayi, falalarsa ce. To ta yadda za ka tsaya gaba gare shi kana burge shi da abin da ya maka ni'ima, har kana ga yadda kai kai ne, har kana aikin alkhairi damuwarka a san kayi, har kana taimakon addinin Allah kana so a sai kun fi kowa ƙoƙari. Ka sani kuma wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne ko mai ilimi ne. Allah ya sa mu wanye lafiya.
Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Walidhalika, kuma saboda haka, kana kalamu ahlil jannati, maganar yan aljanna ma, har suka je bakin aljanna, suka shiga aljanna, suka sha giyar aljanna, suka sha nonon aljanna, suka kuma ne suka ci ƴaƴan tsuntsayen aljanna, idan suka ci daɗi sai su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode wa Allah da ya shiryar da mu muka bi wannan tafarki har muka shigo gidan aljannan nan. Amma sai suka ce ne ba za mu samu shirya ba ba dan Allah shiryar da mu ba. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba dan da shiryarsa ba, ba inda za mu je ba, da mun halaka mun shiga uku. Suratul A'raf aya ta 43. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya sake cewa, jama'a, ayoyin da suke bayyanawa duk fa abin da kai daidai din ma ba wayanka ba ne, Allah ne. To kuma yaushe kake nuna Allah cewa kai din yanzu kai ne, har yanzu abin da kai ka burge kanka, yanzu ku din ku ne as-sabiqun al-awwaluna ne. Aya ta gaba, qala ta'ala walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Suratul Isra'i aya ta 74. Wannan na cikin ayoyi 27 na yan jone jone da yawanci da muka fi damuwa da su. Ayar in baka san sabon nuzul da sai a zo a jajjona maka duk sai ka rude. Suna cikin 27 da muke tuhuma a kansu. Suratul Isra, ɗauko farkon kissar, mai Allah ya ce? Wa in kadu la yaftinunaka an alladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra wa idan lattakhaduka kalila walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la'adhaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamati thumma la tajid laka alaina nasira. Dalilin saukan ayar, sai yan halitta ya zo gindin ɗakin Ka'aba yana dawafi, sai ta zaga Ka'aba. In ana dawafi ana zuwa a sumbaci Hajarul Aswad. Har Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, saboda tsabar biyayya da sunna, ya zo sumbata, ya ce: "Innaka hajar, inni a'lamu innaka hajar la tadurru wa la tanfa, falawla anni ra'aytu Rasulallah yuqabbiluka ma qabbaltuka." Yace na san kai dutse ne, ba za ka taimaken da komai ba a duniya, ba za ka cucen da komai ba a duniya. Ba dan dai na ga fiyayyen halitta iya sumbatan ka ba, wallahi da ba zan sumbace ka ba, amma tun da yayi ibada ne zai za mu yi noma. Shi yasa manzo Allah sallam duk abin da ya za mu yi, wani zai ce da wahala, mu za mu yi insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu ikon yi din don shi. Manzon Allah ko da kayi ce a tafi, sunna ce ka sa kanka a ƙasa ka yi tsayuwar wata ko na awa ɗaya, to insha Allah ya ba mu gwada. Mun san yana son mu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Bayan nan wa kana bil mu'minina rahima. Muna roƙon Allah rahama. Da ya zo shi yana wannan sumbatan hajar, in ya zo tsakanin rukunin yamani da sauran abubuwan da ake shafa na Ka'aba, sai ya shafa sai ya wuce. Sai mushrikai suka zo da gumaka 360, suka ce muna so yanzu da ka riƙa shafan jikin Ka'aba kana dawafi, ka zo ka sumbaci Hajarul Aswad, muna so ka bar wannan. In ka dan zago zago a ɗaya sai ka sumbaci Hajarul Aswad. Na biyu, da Allah gumakan mu 360 nan, 60 nan, ka zo jikin gunkin ka dan sumbace shi haka. In ka sake zagowa, maimakon ka shafi jikin wani wuri a Ka'aba, sai ka shafi gunkin, sai ka yi kisin hannunka. Suka matsa wa manzon Allah har ya dan fara karkata. Sai Allah yake cewa wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghaira wa idan lattakhaduka kalila. Sun kusa su jarrabe ka akan abin da aka yi wahayi gare ka, muka yi wahayi gare ka. In suka maka wannan, za su kaunace ka. Shine me? In ka zaga Ka'aba ka dawo ka sumbaci gumakansu ko ka shafi gumakansu. Sai Allah ya ce ne walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Ba dan dai mun tabbatar da kai cewa kar ka sumbaci gunki ba, da ka karkata zuwa ga sumbatan gumaka. Shay'an qalila, sai ce ne la'azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamati thumma la tajid laka alaina nasira. Rubanyawar azaba na rayuwa da kuma na mutuwa, sai ba za ka samu mataimaki ba. An ce manzon Allah ya bar Ka'aba ya zo sumbaci gumaka. Yau sai ka samu wani Ahlus sunna da ya samu kansa a cikin wata rayuwa da ba abin da zai iya yi, kuma kai ma da kake cikin rayuwar ba abin da za ka iya yi, dan ga hotunan arna a cikin aljihunka na.
Kuma Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen wanda ake cewa matsala ce ta aqida, ya ce hoto a ko ina a duniya haramun ne, sai dai darura yasa aka riƙe. Zaka je ka ɗauki shago a kasuwa, zaka biya kuɗin kasuwa, zaka ba da revenue, duk menene hukuma kake bi. Zaka zo ka wayi gari ta ce kar a fito a buɗe shago a Bauchi ne Central Market, a Gombe ne sabuwar kasuwa, a Maiduguri ne Monday Market, zaka fito? Ba za a buɗe kasuwar. Me yasa baka fito ba ran 1 October aka hana ka buɗewa? Me yasa aka yi ce a yi shara ko baka fito ba? Me yasa ana son su baka tafi kada kake tafiya? Idan ka dankara mutum wannan aya da jone jone, sai dan bara ma kai ma. Ai ga arna a cikin aljihun ka nan, arna ne ko ba arna ba ne? Duk abubuwan kenan. Dalilin shi yasa kalmar ta'a, ka san me da'a, ma'anan da'a shine al-ittiba wal muwafaqa, ka bi abu kuma ka dace wajen bin sa kana son sa. Ka bi abu kuma ka dace kana son wani abu shine da'a. Waɗanda kawai suke ɗauka wannan jone-jone yawanci fahimta ce ta irin su Abul Basir da nake magana nan. Aqwal nasu ne, Allah ya shirya da su yasa su fahimci gaskiya. Akwai makala da Bin Baz rahimahullah ya ba da fatawa akan hatta alkali da son rai yasa yayi shari'a ma, ba kawai system ne sabanin ba, a'a, shi da kansa ya ajiye shari'ar Allah a gefe yayi hukunci da son rai, ya kirkiri doka da kansa, ba haka ya samu an kirkira ba, yayi aiki da wannan. In bai ce wannan ya fi na Allah ba, Bin Baz rahimahullah ya ce ba kafiri ba ne. Abul Basir ya ce Bin Baz bai fahimci aqida ba ne ko kaɗan, ya samu matsala. Aka tambayi Ibnu Uthaymeen rahimahullah, ya ce ba kafiri ba ne wannan mutum nan. Wai fa da kansa ya ajiye ta Allah ya ɗauko wata, in dai bai ce halal ba ne bai kafirta ba ne. Ibnu Uthaymeen rahimahullah, Abul Basir sake rubuta maqala ya ce munaqashat Ibn Uthaymeen fi istihlali li kufri man baddala shari'atillah, man baddala shari'atillah. Wannan naqadi ake Ibnu Uthaymeen, shi ma bai fahimci aqida ba. Bin Baz rahimahullah ma aka rubuta masa naqadi munaqashat Ibn Bin Baz fi istihlali li kufri man baddala shari'atallah, aka ce Bin Baz ma bai fahimci matsalar aqida ba ne. Sheikh Muhammad Nasir Albani rahimahullah shi ma ya ba da nasin badawa, mara suka ce mun gamsu na nasa, shi ya baraka ki ɗauka ya ce mutane sun ɗauki bin Albani yanzu shine matsayin ne Ahlus sunna, shine salafiya, an kasa kana salafiya ba ne. Duk wannan malaman ya musu raddi, wallahi tallahi billahi, akan matsalar. Sheikh Salman bin Fahad bin Abdullah da an tambaye shi akan takfirin muayyan, akwai dukkan makara da ga maka Isa ne iya da ita, ba da ka ake maganan ba. Sheikh Salman ya riƙe cewa ka kalli mutum ka bashi ƙauna, sai ce yana da hatsari. Akidar sunna an fi ɗaukan kaunasin ne a ce kaza kafirci ne yake, amma ka ba mutum kyautan kaunasin ka wuce, ka samu wani ka bashi, ya ce za ka wuce guwa da iri. Yace kana da hadisi ɗaya da manzo Allah kalmi ya ce shi kafiri ne? Kai tsaye kira sunan sai ce kafiri ne, ka hadisin. Sai ya ce Sheikh Salman al-Adawi bai fahimci aqida ba, shi ma iya da matsala, har an bai fahimce ta ba. Sheikh Sa'ud Funaisan shi ma ya sake ba da fatawa akan rikicin Iraki kan matsalar aqida, ya ce a duk ba su fahimta ba ne. Bin Baz rahimahullah har yanzu bai fahimta ba. Ibn Uthaymeen rahimahullah bai fahimta ba. Sheikh Muhammad Nasir Albani rahimahullah bai fahimta ba. Sheikh Salman al-Azhar rahimahullah bai fahimta ba. Sheikh Sa'ud Funaisan rahimahullah bai fahimta ba. Wa ya fahimta? Abul Basir ya ce duk ba su gane ba, shi ya gane. Shi waye malamin sa? Wallahu a'lam. A wace kasa yake rayuwa? A London. Kuma yanzu ka ɗauko maganar wannan ka zo ka karanta mu kuma gaba ne shirin barka, ai sai bambance side ɗinsa kake kusa da wannan malaman kan waɗace aƙida kake. Wata za ka ce musu fadilatu shek kaza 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 kaza, amma sai ta dankara musu ce ba su gane matsalan aƙida ɗin ba ne. Sai ka ja layi, sai mutum ya ɗauki wanne, ya ɗauki ɗaya. Wannan shi dalilin saukan ayar. To in za ka bi jone jone sai ka ce kaga mutane yanzu an raba su da zinare da azurfa na kuɗi da Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati. Wannan shine kuɗin da Allah ya kira. An ɗara muku hotunan arna a cikin aljihu, manya manyan arna da Gregorian date cewa an kashe Isa alayhi salam, bayan Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. An sa CBN headquarter riba da ake tara riba, wanda Allah ya tsine wa maciya riba, wanda ya rubuta Allah ya tsine, ga hadisi a Muslim ya ce Allahu akbar, kun yi da'a zuwa gare su. Haka yake abin duk mutum. To in kace za ka yi sai ka jijjiyo da kawai, sai ka buga ko ka wuce. To shi yasa gini yake da wahala, amma rusawa mai sauƙi ne. Gina a tarbiyyantar da mutane wallahi ka gini shi ke da wahala, amma in rusawa ne daga katiyar za ka rusa a ba ana yi. Ai abin da za ka rusa aikin mutum biliyan 1 sai ka rusa cikin awa 1.
Dan rusawan sauƙi ne, ka yi ta ɗebowa kawai kan mai uwa da wabi kana rusa, sai ke ta jujjonawa. To maganin mai jone jone shine maganar Sheikhul Islam rahimahullah, yudrabu shubha bi shubha. Fahimtar Abdullahi ibn Abbas cikin hadisi na makaranta shine in ya jona sai ka jona masa, in ya jona ka tsinka, in ya matsa sa jona sai ka jona masa. Shi yasa duk ayar da aka tunkare ka idan kana da nutsuwa, in ka bashi fasaran ya ce jona zai yi, wallahi tallahi billahi ya tsaya ya ba mu ita, za mu jona mu tsora masa a kansa, ta masa riga da wando da hula ha da ɗakin kwana da ayar inda ka za a yi. Sai dai ba ita ce hanyar tsiran ba, da ka sai mu jujjuna sai ga kirif ta rufe ka ayar. Duk abin mai sauƙi ne dai, don rusawa ne ba ginawa ba ne. So ginawan yake da wahala. Allah ya ba mu ikon ginawa, Allah ya sa mu cikin masu taimakon addininsa. Allahu azza wa jalla yaqulu li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, laula an sabbannaka ya Muhammad. Allah ya ce manzonsa, ba dan mun tabbatar da kai ba manzon Allah, laqad kitta tarkanu ila al-kuffari shay'an qalila, ka kusa ka karkata zuwa ga kafirai dan kadan, saboda me? Sun ce ka bar taba abin da kake taba ka ba ka taba gumakansu. Yau sai ka ɗauko wannan ayar da ake maganan gunki, bayan gunkin iyalan musulmi bai ji sun bata ba, sanda ka san yadda kai kallon kwasa ayar ka kifa masa a kansa, kuma me kifa maka mai sauƙi bai kifa maka. Duk jona jona ne wallahi da sauƙi. Duk aya in ka ji mutum da wayo sai ka jona masa. Ai ran nan akwai Ustaz ina kun gane shi ko kina wasu ne an gane waye masu jona jona suna da wata yake faɗa a Maiduguri. Ana zaune wani sai ya ce kai, suna da gida haka, gidan to lemon tsami yana faɗowa gidan, sai a haɗa sai a yi shayi da lemon tsamin. Sai wani ya ce mai gidan da lemon tsami ke karkatowa ma'aikacin banki ne. Sai wani ya ce kai, wannan ma'aikacin banki ne kuma lemon tsamin sa ne fa, kuma shi yake bayi, shi din ai haramun yake ci, tunda haramun yake ci ai ƙarfin haramun ya samu, tunda ya samu ƙarfin haramun ai da ƙarfin haramun yake zubawa lemon tsamin ruwa yayi bayi, zubawa da yake da ƙarfin haramun ai yana haramtar da lemon tsamin. So haka mu in mun sha mun sha ne haramun. Jonawa biyar fa, lawazin biyar san da ya jono da ƙarfi da aka ce to yanzu mun haƙura da lemon tsami, yanzu an haƙura an jajjono duk jajjonawa ne. In ka iya wallahi ka zauna kai ta jonawa. Abin mun iya ne don halaka ne. In ne yanzu ba na jona maka sai jona maka zango 100 wallahi, in jona in jona in jona, sai mun nemo sai a jona sai a kifa sai a wuce. To ba daidai ba ne, ba shine addini ba. Don za a jona duk duniya ba mai sha. Don da aka jojjona Ali ibn Abi Talib ya sha. To abin da sahabi mai sarfi dan aljanna bai sha ba, shi zaka sha kai. Sai aka ɗayan su kuma ya ce eh haka ne fa, sai aka bar lemon tsami. Sai wani ya ce to yanzu ai akwai ta matsala ba, bayan an ci shinkafa an koshi, sai ya ce shinkafa Dangote ne fa, Dangote yana ba gwamnati rabano, ya yi rijista da insurance, ya yi kaza da kaza, ya yi rijista da hukuma. Ai rijista da hukuma yadda da ita ne, yadda da ita da'a ne. In kai da'a kayi ne, kayi haramun. Yin haramun da gangano ne ai halartar da haram ne, halartar da haram kuma zai zama kafirci. Jonawa shida aka ce in Dangote ba ta halatta ba. Ɗayan yana can gefe shi ba sai tuna jona, sai ya ce yana gani yadin jikin ba fa yanzu haramun ne, zai jona. Aka ce a bari dana bari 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 bari. To wallahi ko yadin sai ka jono. Ya ce a da kada kada kar ka jona wallahi wallahi. To mu za mu jona, za mu jona kawai wani a jajjona. Wato abin jajjonawa ne. Yanzu sai in jona maka yadin, sai ne maka ayoyi 40 a Qur'ani, sai ka ji caji ya ɗebe ka, ka girgiza kai, ka ji kawai yanzu an mutu, yanzu an jono wa yadi wannan bulun yadin. Wallahi yanzu sai nemo maka ayoyi yanzu kirkita gaba ɗaya ma na wurin kai. To ai ba abin da a duniya ba za a jona masa ba ne. Duk yadda kai ka ji mutum in ka ce lawazim ne, to ba mai sha a duniya. Za ka yi ta bi, ka yi ta jonawa, ka yi ta jonawa har sai ka yi rice. To da za a jona yadi ce a to a bari da yadi, dan an jona wannan za a samu matsala, sai aka tsayar a wurin. An jona biyu ɗayan sai aka bari. To ai har ita mota za ka iya jona mata plate number na mota, za ka jona number menene? Jiha ne, jiha asabiya ne kake rifarin kanka to wani ɓangare. Sannan bayan bangaranci ne, ita plate number ta waye yayi ta? Hukuma. Yadda da hukuma yasa kai ko rashin yadda? Yadda da ita yasa kai. Tunda ka yadda da ita, kai da'a gare ta. In kai da'a zuwa ga hukuma, kai ne, kai haramun. Tunda kai haramun kuma ka san ayoyi, ka san hadisai, ka halartar da haram. Me matsayin halartar da haramun? Kafirci. Jona biyar ne, shikenan mun iso kan plate number. Abin haka duk abin da na ɗauka dan ya jona maka shi, ko littafin nan ban jona mar littafi, in ka iya, in an koya maka zaka jajjona ka iso. To an jona sai ka tsinka.
In mutum ya matsa sai ka jona mar shi ma, ka jona, ka jujjuna, sai ka kulla, sai ka dora masa ga zai ga wuce, sai ka ce bari ka gwada masa. To faman allazi sabbataka, wa ya tabbatar da kai akan wannan? Wa ya tabbatar da manzon Allah akan shari'a hatta shi kansa? Wa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, walakin la habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum. Hatta mu Allah ne ya sanya mana son imani ya kuma ƙawata shi a cikin zukatanmu. Imani kansa Allah ne ya samar da shi gare mu, ƙawata shi a zukatanmu shi ya ƙawata, cikin Hujurat aya ta 7. Su'ila su'alin, tambaya ta gaba: idan aqbala insanu ala ta'at wa ahassa bi halawatiha, man alladhi awjada fi nafsi hadha ad-dafi? Idan mutum ya tunkari wata da'a ta Allah, sallah dai, zakka, azumi, sai yana jin daɗin wannan abin da yake yi, yana jin daɗin ibadar da yake. Kana kiyamul layl, kana jin daɗin da kake na kiyamul layl. Kana karanta Qur'ani, kana jin daɗi a ranka, maganar Allah kake karantawa. Kana azumi, kana jin daɗi yanzu Allah kake bautawa. Wa yake samar da wannan abin da ke sa ma jin daɗin? Aljawabu Allah. Allah ne ya sa maka zuciyarka. Duk lokacin da kake ibada kake jin daɗi, Allah ne ya sa. Wani a daidai lokacin da kake jin qira'a ta Qur'ani, Sheikh Khalil Mahmud Al-Husari rahimahullah iya karanta Qur'ani, kana jin daɗi. Wani kuma abin da yake sha'awa ya ji kiɗa. In ana kiɗa yana samun nutsuwa, zai ji duk duniya ban ba abin da yake mar daɗi, sai ji kamar in ban da wannan kiɗa. Za ka riƙa jin gaban jikinsa suna laushi, yana ratsa gangar jikinsa har cikin zuciyarsa. Wani kuma kana so ga nutsuwarsa, a riƙa kaɗa garaya. In ana garaya to duk nutsuwa a duniya ta ƙare. Wani kuma nutsuwarsa kallon ƙwallon ƙafa, amma kai sai kai sa'a nutsuwarka ka riƙa jin ƙira'ar Qur'ani. Waye baka wannan gata? Allah. To yaushe za ka tsaya gaba gare shi kuma ka burge? Su'alun: man alladhi habbaba ilayhi al-iman? Wa ya sanya imani a zuciyarka? Wa ya sa maka kwaɗayin imani? Wa ya sanya wa mutum damuwa da a nemi imanin kansa? Aljawabu Allah. Allah ne. Su'alin, tambaya ta gaba: man alladhi zayyanahu fi qalbihi wa zayyana ta'at? Wa ya zayyana imani a zuciyarka ya kuma zayyana maka ta'a, wato ya ƙawata sai sa kake son bin Allah? Aljawabu Allah. Duka Allah ne. Walidhalika, saboda haka, ma dumta ta'lam bi annaha min indillah fa alama al-ajab bil amal. In ka san duk Allah ne sun ma wannan, yaushe kuma zaka tsaya kana mar ibada, kana sha'awa, kana burge kanka, kai kana masa ibada, bayan duk shi ya sanya wannan a zuciyarka? Yaushe za a yi haka bayan shi ya sanya a zuciyar kuma ka zo gaban sa kana burge shi? Imam an-Nakhai rahimahullah, in ka karanta ne za ka ga darussa da dama da zai nuna maka rashin damuwa da irin wannan burge kai din. Kuma waɗancan ayoyi idan ka bi su a nutsuwa, musamman ka bi tafsirin salaf da ya kawo, za su ma amfani. Mukan ce tafsirin salaf saboda yawanci idan ba wannan muka tarbiyyantar da kawai ba ɗalibai, za a yi ta yawa ayoyi fassarar kai tsaye. Wata ayar ma da Hausa wani zai gurza ta wuce da Hausa. In ka zo da shi kace irabin ta, ba zai iya ba da Hausa. Mutum sai ga babu inda karatun sai je, sai ya ce maka a'a, ai yanzu mun yi saɓani, sai mun nemo aya ko hadisi a Qur'ani. Me dalili? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In mutum ya ga maka wannan kuma ka san ilimin sa da kai, zai ce a'a, wannan ayar ba akan ku take magana ba, mu ayar mu shine fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Farudduhu ila Allah war rasul su ne mujtahidai mutlaqai a duniya, suna kake jin su a cikin lajnatul da'ira, su da cikin al-islamul yawmi, wanda duk duniya ta san malamai ne. Ka je ga mutum iya da hadisin haddan hadisi 500,000 a kirjinsa. Ka ga mutum kutubu sitta tun yana shekara 25 duk ya haddace: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Duk inda ka ɗauko matsalar ilimi sai ɗauki aya ɗaya maka wata yana sharhanta. Sheikh Tantawi a harami ya zauna ya ɗauki aya ɗaya a Bakara, wata guda yana tafsirinta. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Wata guda yana tafsirinta a duniya. To idan shi ya zama su suke mayarwa zuwa Qur'ani, kai ma da larabcin bai ishe ka ba, balaga bata isa ba, usul bai isa ba, usul tafsir bai isa ba, sai kace farduhu ila Allah wa rasul. Da kai da su suwa farduhu ila Allah wa rasul? Kai ayar ka shine fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Mutum zai karanta larabci ne bullet, amma kuma ya ce farduhu ila Allah. A sai dai fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Don fahimta larabcin wajibi, to ba mai ci shi ba, balle kuma ayi me, balle amir zuwa ga Allah. Na'am. Rabi'an, na huɗu, istihdar naqas al-amal.
Idan kana ibada, ka riƙa bijiro da tawayar aikin, ka riƙa gaya wa kanka fa wannan aikin da kake yi fa duk ƙoƙarinka akwai tawaya a cikinsa. Duk yadda ka yi ƙoƙari, wallahi sai an samu tawaya. Wa kadhalika, kamar haka, min al-ashiya, daga cikin ababe, allati taqdi ala al-ijab bil amal, da ke magance maka damuwa da burge kanka kana aiki, ko ka gamsar da kanka kai kai ne yanzu, ko ka gamsar da kanka cewa kai ne ƙoƙari ne, alhali bai dace ka ji wannan ba. An ta'alam, ka sani, anna kulla amalin, kowane aiki, mahama azuma, duk girmansa, duk ƙoƙarinka, duk neman ikhlasinka, duk ɓoye aikinka, duk kaskantar da kanka, fa inna lishaitani fihi nasiban, wallahi sai shaitan ya samu rabonsa a ciki. Duk ƙoƙarinka sai shaitan ya dan gutsuri wani abu kaɗan, walau kalla, duk kankantansa, ko dai za a baka ladan miliyan, sai dai ya dan yi ƙoƙarin tauye daidai da ikon Allah. Wannan zai riƙa magance maka ji da kai da kuma gamsar da kanka kai kai ne. Abubuwan da ke kawo ji da kai shine na sha gaya mana, ni'imar da Allah ya baka cikin Allah yake jarabanka. In ƙarfin tilawa ne, sai kai ta jido ayoyi, ana kai wani akwai ƙarfin hadda, to a nan shaidan zai ma tarko. Tun kana yi don Allah sai ka fara ji yanzu kai din kai ne. Kana yi kana jujjuyawa, kana daga Allah ka fada. In hadisi ne, kai wani akwai hadisi, sai kai ta ɗebo su, sai shaidan ya kawo maka shari'a ciki. Don abin da Allah ya maka ni'ima, mutane suka san ni'ima ne gare ka, to akai shi da yake kawo maka hari ya maganin ka shi kuma. Haka duk ni'imar da Allah ba sai ka toshe. In daɗin sautin kira Allah ya baka, to a nan shaidan da ya kawo hari. Tun kana yi don Allah sai ka fara yi, to bari gidan su ji daɗi. To daga nan kuma al'amari ya lalace. Ko kuma kana karanta Qur'anin, kai da kanka kana ji kanka ka iya yanzu, ka gamsu da cewa abin daidai ne yanzu da kake, ba kokonto. To in kana son tsira, duk yadda ka kyauta ba gane shedan fa sai ya ɗauki rabonsa a ciki. To tun da shedan ya ci riba a ciki, to sauran ne Allah karɓi ba dan halin mu ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam an rajul alladhi yaltafitu fuj'atan fi salat, manzo Allah fara kan mutumin da ke waiwai a cikin sallah. Faqad yulahibu alwahidu ahyana huwa fi salat, mutum kan dan yi haka yana sallah haka, sai dan kalli gefe ko wani abu mai kama da haka shi da kansa. Mun je gidan Sheikh Jamil Zaino a Makka, hafizahullah. Na je har gidansa lokaci muna tadi, irin masu wannan fikira na hana yara karatu da wata na taba zuwa shekara 2 da ya wuce ke tambaya kan irin wannan fikira. Nake sun ɗauki lafiyar ku sun kafa hujja akai, ya ce a'a wallahi wannan ba fahimtar sa ba ne. Shi a fahimtar sa yaron da ke da kishin addini har Amerika ya je karatun boko daidai ne, in ji Sheikh Muhammad Jamil Zaino. Wallahi abin gaba da gaba ne da shi. Yace duk wanda ya ɗauki irin wannan aqida ya kafa hujja da littafin sa, ya ce gobe kiyama sai tsaya gaba ga Allah, Allah ya musu shari'a. Yace babu hujja cikin kaulinsa. Sai ɗebo wasu takardu a gidansa, Fitnatul Kufr wa Takfir, ya guda, ya ce ku je ku karanta wannan littafin, duk za ku yi maganin su. Ina ji Ustaz Ibrahim wanda aka munakasha ya da shi a hannunsa, in ka na ba shi kofi da duk littafin ka bi za ka ga duk wata shubuha ta jona jone da ake ta yi, za ka iya jijjona da duk tsutsun kayan da sauransu, kuma gane hukuncin takfiri yadda yake. Duk malamai sun ba da fatawa akai. Sai da kun ya kawo, muna tsaye sai ya kalli wani a cikinmu da muka je da ɗan jama'a ne haka, da wasu ɗalibai haka sun zo duka, su ba da su daban. Sai ya ga irin ɗan aikin riga ɗan siriri a jikin rigar wani, sai ce ah, yanzu wannan rigar da aiki a jikinta ba za ka tsaya sallah da hankalinka ba? Yana mamakin ya za a kai sallah da aiki a jikin rigarka, wai zai ja hankalinka shi. Wato shi bai nutsu da zai iya sallah da rigar da take da aiki ba, saboda kar ya je kallon aikin da ke rigar da ɗauki hankalinsa ya shagaltar da shi daga Allah. Ka je ta babbar magana kuma. To Allah bai samu wani lafiya. Wa anna kunta fada fi nadirihi, yana waiwaye cikin kallonsa, thumma raja'a, sai kuma bayan ya waiwaye sai dan kawo, yana dan sallah sai dan yi haka, yana dan sallah sai ga dan haka, yana dan haka da idansa dan kalle kalle ko sai ya dawo. Da aka tambaye manzon Allah kana ya ce huwa ikhtilasun, sata ne, fisga ne, hari ne, makaman kare dangi da al'umma ne. Yaxtalisuhu shaytanu min salatil abdi, da shaytan ke jefa wa sallan bawa. Wato hatta kana sallah wani abu ya dan zo memorinka na duniya, shaytan ne ma sata a sallarka. Kana sallah ka kalli rigarka ka gane aiki a jikinta, shaytan ne kawo wannan. Kana sallah ka tuna kaza, duk shaytan ne. To a cikin wannan sallar fa shaytan sai yayi sata. To sallar da aka yi sata a cikinta baka yi ta ta cika ba, kuma kake burgewa da ita har kake cewa Allah ka yi, duk abin da kai sai ya dan ma sata a ciki. So kar ka tuna fa ana wa sata a ibadar da kake, to wannan sai sa ka kashe dan sauran da Allah karɓi ba dan halin mu ba, to wannan sai sa ka wanye lafiya. Hada ikhtilasun bin nadr, wannan shine sata da kallo. Fa kaifa bi ikhtilasil qalb, To kuma ya ga wanda aka marsata da zuciya? Wannan fa da ido ma kawai ya kallo a sallar har aka yi sata a sallar. To ya ga wanda zuciyarsa na sallah, shi kuma ya kai ziyara Monday Market, ko ya kai ziyara Central Market, ko ya je kasuwar Gombe, sabuwar kasuwa, ko ma ya gan shi a kasuwar Los Angeles, ko kuma ya gan shi a Dubai. Wani ladan ya tsaya a sahun sallah zai ce a daidaita sahu, ya ce a daidaita naira kuma a haɗa kafadu. Ce a daidaita naira jama'a, a haɗa kafadu. Kaga zuciyar gaba ta koma kan naira. Fa idza arafta anna kulla amalin amiltahu, idan ka sani dukkan aikin da ka aikata, kad yakunu lishaitani fihi nasibun, ba makawa shaitan sai ya samu rabo a ciki. Ka san wannan dole aikin da ka sai ya samu rabo. Ta'lamu anna amalaka ma'ibun, za ka sani lalle aikin ka fa iya da aibi. Walidhalika, saboda haka, la yumkin an ta'ajab bi amalin ma'ib. Kula ga wannan, ba dama ka burge da aikin da ke da aibi, wa naqisin, kuma aiki ne tauyayye. To kai da kanka san shedan yayi sata, aikin bai cika ba. To abin da aka sata ko shi zaka burge. Mutum ya ce je ka banki misali, dan adam kawo karɓo min kuɗi na, sai karɓo ma 10,000, sai aka sace 1,000 a hanya, sai ka zo gaban su kuma da tunƙaho. A ai zaka zo ne jikinka me amma ce yalla bai na je ni, ko kuma annabi na je, ko malam na je, an dan sace kaza. Kana zuwa da mutuwar me gwiwa. To kuma kana ibadar ana sata, duk da wannan kana burge kanka, kai din kai ne yanzu. Don haka duk aikin da kake a duniya shedan yana sata, kar ka da ka burge kanka, ka kaskantar da kanka, roki Allah, Allah ya sa ka wanye lafiya. Ina ga lokaci ya ja, za mu dakata a nan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mai tambaya na farko yana tambayan malam ne ce akan ikhlasi ne, yake cewa malam, ni ne wani aikin alheri sai mutane suka yaba. To bayan sun yaba sai na ji daɗi har ya sa ni niyan zan ƙara faɗaɗa wannan aikin. Ya ce to malam, shin wannan niyan da na yi na faɗaɗa ƙara wannan aikin shi ma ya zama ba don Allah ba kenan, kuma jin daɗin da na yi ya kasance shi ma da matsala?
Na farko, abinda jin daɗi ya fi muni a ciki shine ka yi don a yaba ka ji daɗi, amma in da nan ba shi ne niyyarka ba sai wani ya yaba, da ikon Allah babu damuwa a ciki. Sai dai idan ya yaba din kuma ka tuna ababen sharrin at-ta'ajjub bin nafs, jin daɗi da kai guda hudun nan da malai karantar da mu. Ka gane haƙƙin Allah ya fi wannan girma. Na biyu, ka gane Allah ya yarda da kai akan wannan aiki. Na uku, ka riƙa jin kunyan Allah ko wani ya yaba, kai ka san dai kana jin kunyan Allah. Na huɗu, ka sani akwai rabon shi da cikin wannan aikin da ka yi. Bayan nan idan yaba wanda ya sai kuma ba da shawari, ba a babin yabo ba, a babin shawari, sai ka fahimci ya dace ya ƙara wannan aikin alkhairi, babu laifi a babin shawari. Yabo kada ya sa ƙara, amma in shawari ka ɗauki wannan bayani da ya yi a matsayin shawari ne, to a shari'a ya halta ba wa juna shawari, hatta wanda ake wahayi gare shi yana shawari. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Don haka a shawari ne babu damuwa, wallahu ta'ala a'lam.
Sai kuma malam ya ce game da bayanin da kai na idan mutum ya yi aiki ya ji wani iri a ransa, wato daɗi kenan da makamantansu. Ya ce to malam, kamar ƙungiyoyin da suke tinƙaho da cewa su suka fara yin abu kaza da kaza, shi ma zai iya shiga aikin riya?
To wani lokaci akwai wanda sukan iya furta wannan da cewa babu damuwa in mutum bai yi don burge kai ba. Don Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce ba ni ne na farko wanda ya fara imani da manzon Allah cikin kaza ba, ya faɗi wannan magana din. Wannan sahabi ne yayi, tunda sahabi zai zama hujja in ba nasi ka samu ta mu'araba da shi ba. Kula ga wannan, ko da yana halatta, to haƙura da faɗa da insha Allah ta'ala shi yafi dacewa kuma shi yafi nutsuwa insha Allah ta'ala, wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan shi ma dai akan ikhlasi ne, yake cewa malam, zan iya auna wato imani na da wato irin na sahabbai wai dan saboda in ƙara aiki da makamantansu?
Eh, ya halatta, saboda Qur'ani ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Wasu malamai suka ce wannan ayar ke bayyana imanin sahabbai shine skelin auna imanin yan baya, don sai mun imani da irin abin da suka yi imani muke samun shari'ar Allah. Kuma ko kuma walakin kunu rabbaniyina Bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Sune ar-rabbaniyun na farko. So haka mu an ce mun koyi da kasancewar su rabbaniyai. Haka a wannan daidai ne a shari'a insha Allah. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan yake cewa, malam, kamar yadda kai bayani akan wani magabaci wadda haƙƙo ya azumin sa yake yi na Alhamis da Litini da Alhamis, wato iyalansa ba sa sani, yake cewa da kuma tashi da yake a dare yana ibada ba sa sani. Yace to malam, idan na tashi don su yi koyi da ni na tashe su, shi ma zai iya bata min aiki?
In mun matsa gaba, malam ya magance matsalan a littafi insha Allah ta'ala. In kai aiki don wani ya koyi da kai a cikin ibadar kuma baka yi shaidan ya shiga ciki ba, daidai ne a shari'a. Ka bayyana don wani ya koyi a shari'a, daidai ne. Sai dai yadda ka sani, ɓoyewa na iya bata aiki ko bayyana na bata ba, kamar da muka bayyana. Sai dai bacin da yake faruwa a bayyanawa ya fi na ɓoyewa yawa. Wannan shine kula ga wannan. In za ka iya bayyana shi dan bai ka hari ba don ai koyi da kai, daidai ne. Malam ya kawo hujjojin iya bayyana aiki don ai koyi da mutum insha Allah. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan yake tambayan malam, ya ce don Allah malam, yaya mutum zai yi ya ji kunyar Allah?
Ka gane shi ya halicce ka, ka gane abin da kake yi na ibada bai kai abin da yake nema a wurinka ba, bai kai ba. Kai ne kai jarabawa a cikin aji ɗaya, kanin ka ya buge ka, ɗanka na ajin ya buge ka, jikanka na ajin ya buge ka. Za ka ji kunyar su ba ka ji kunyar su ba? Me dalili? Saboda ba kai abin da ya dace ba. To wannan fa makhluqai kenan. Shi kuma al-khaliq za ka ji kunya ta ɓangaren cewa abin da yake nema a wurinka gamsar da kanka ba kai komai ba. Da haka dole ka ji kunyarsa. Kawai na haka ake jin kunyan Allah. Ko a duniya ake ji kunyan sarkin ka mutum abin da bai dace ba, ko malamin ka ne kawai da ya kana jin kunyarsa, to kamar haka ne. Saboda haka ne Allah kuma shi ne al-afdal, ba mu kwatanta shi da halittunsa. Wallahu ta'ala ala.
Sai kuma wannan yana tambaya ne game da matsayin jone-jone, wai shin halal ne ko haramun ne ko kuma a makaruhi ne ko kuma dai?
Matsala ce ta aqida. Ka nemi ƙasar ɗin uhibbuka fillah. Aqida sunna ba ta yadda da wannan ba, ba daidai ba ne aqidar sunna. Wannan ƙasar na yi magana akai. Wallahu ta'ala alam.
Sai da bayani da kai akan inda wannan a sallah mutum yana sallah yana kalle kalle, yake cewa to malam, ina ne ya dace mutum ya kalla idan zai yi sallah ko yana sallah?
Malamai sun ƙara wa juna ilimi akai. Kauli rajihi shine kalli wajen sanya goshi ya sujada. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan yana tambaya ne game da wato Rajab da kuma Sha'aban. Ya ce a wani wata ne manzo sallallahu alaihi wasallam yake yawaita yin azumi, kuma da ɗan bayani akan azumin tsoffi.
Azumin tsoffi shine na Rajab, wanda asali bai da asali. Hadisai ne mai aka dogara da su akan man sama yawmin inna fil jannati naharu yuqal lahu Rajab, man sama yawman min Rajab sallallahu alaihi min dhalika nahar. Wannan hadisi ne mai zai duba cikin al-mawdu'at al-kubra na Ibn al-Jawziyya rahimahullah. Da yake nan duk hadisan magana akan Rajab mawdu'ai ne. Asalin azumin Rajab ya samu asali ne daga cikin tun jahiliyya, kamar da cikin tafin Saiful Qati' lin Nazar na Sheikh Muhammad al-Marzuq rahimahullah. Azumi ne asali shi ne na Sha'aban, wanda watakila daga gobe ko jibi a iya fara shi. Fiyayyen halitta yakan yawaita azumi a watan Rajab, Sha'aban, musamman kwanaki 15 na farko. Mai yiwuwa ne a fara gobe zuwa jibi gata. A wannan kwanakin yana iya azumin ta kusan kwana 15 ɗin farko gaba ɗaya ko kuma 14 farko gaba ɗaya. In ya fara gobe, zai iya tun daga gobe sati 2 bai huta ba. Don hadisi ya zo a Muslim da Bukhari cewa manzon Allah Aisha na cewa kana Rasulullahi yasumu hatta naqul la yuftir wa yuftir hatta naqul la yasum, wa ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahran qattan illa Ramadan, wa ma ra'aytuhu fi shahrin akthar minhu siyaman min Sha'ban. Take cewa yana yawaita azumi a rayuwa har mu ce bai cin abinci, kuma bai ta hutu har mu ce baya azumi. Tace babu azumin da ya taba yi wata guda sai na Ramadana, bai taba azumin wata guda ba sai Ramadana. Wanda yake na maka azumin tsofi bai da asali, don ya ba shekara 60 bayan rasu. Bayan ga wannan kuma yake cewa babu watan da yake azumi bayan Ramadana kamar Sha'aban. Sha'aban an fi so a farkonta daga 1, 2 har zuwa 14 da halika azumce su duka babu damuwa, kuma daidai ne, akwai lada mai yawa da ikon Allah a ciki. Son samu akwai hadisi riwaya ta Imam Ahmad rahimahullah da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ke ce hadisi ne hasan. Fiyayyar halitta na cewa idan ta safa Sha'aban fala ta sumu, irin Sha'aban ta raba biyu kada ku yi azumi. Wasu sun da'afa, wasu sun inganta. Wanda suka inganta suka ce ran 15 ga Sha'aban ba a yi. Daga ta raba ta wuce, son samu sai ka fara yin azumin Litinin, Alhamis. Ba za ka ci gaba ne ta zarce kullum kana ba, sai dai Litinin, Alhamis, haka aka fi so saboda wannan nassi din.
Daga nan sai zama in kai da yawa, sai zama hadisin da kuma aka ce ya sumu sha'abana kullahu illa qalila, sai ga in kai 14 nan can kai Litinin Alhamis ka dora, sai ga kai wajen azumi 20 ko 21, to ka zama kai sha'aban illa qalila kenan. Don an samu 2 over 3, insha Allah qalil ne saura. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan yake cewa, malam, idan mutum ya kada mutane a mota daga wato a rashin wato ba da gangan ba har suka mutu, to malam, azumin wato wata nawa zai yi tunda dai mutane biyu ne?
Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin rahimahullah ya nakashe matsala dan a cikin littafin sa na fatawa, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5 zuwa na 6, ya kawo suna ga zaka yi kowa za suna ga zaka yi na mutum ɗaya ne. Wallahu ta'ala alam, la adri, ban sani ba. In akwai wanda ya sani ya amsa. Ya dai kawo ɓangaren malamai, in tarjihi ne ban sani ba, la adri, wallahu ta'ala alam.